Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Dogon Sharif. Dogon Sharif, mun ji labarin a Ciyaman Idris Ɓanɓarewa ya samu ku dambe da kai da ɗan Aliyu Zaki na naira 100,000 a nan Maraban Nyanya. Ya kake ganin damban?
Gaskiya ne, dan Aliyu abokin dambe ne, kuma za a yi damben Allah da sha maka Allah rana wannan ranar Lahadi wannan mai zuwa.
A ina?
A nan Maraba.
To mun ji ana sanarwa wani sanarwa wani wuri daban, kuma an ce kai za ka yi dambe a wani wuri. Ya magana take?
Kamar ya wani wuri kenan?
A'a, to kai baka ji labari ba?
Gaskiya ban ji labari ba tunda ba kira ni a waya ba.
Ba kira ka ba.
Gaskiya ban
To damban ka da kai da ɗan Aliyu, dama ku taɓa dambe da ɗan Aliyu ne ko kuma ba ku taɓa ba?
Gaskiya muna damba sosai ma kuwa.
Akwai kisa?
Eh mana, ya bige na bige shi, a nan ma ya bige ni, kuma ni ma na bige shi.
To amma ya kake ji, ya ka ba kana shakkan shi ko kuma baka shakkan shi?
A'a, ba shakka kuma ta abu harka ce ta wasa, zai iya bige, zan iya bige shi, kuma ni ma fatan nasara nake akan bisa 100% akan sa ma kuwa.
Eh?
Ina fatan nasara 100% ma akan sa kuwa.
Dan Aliyu fa da shiri yake zai ke ba, saboda yanzu a mu muka kira shi a waya muka sanin me yace, har ma ya turo hoto ya ce gashi nan hanya.
A to ai ma na zaune bai gari ba, ni ma ai ba zama zan yi ba.
Eh?
Ni ma ai ba zama zan.
Kana ga shirye kake?
Cikai sosai ma kuwa.
To shikenan, Allah kai mu. Mun gode dogo. A mun dawo a Dogon Sharifin kanka kuma da kai da Ciyaman Idris Bambarewa mai gidan damban Maraban Nyanya. A Ciyaman Bambarewa, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
A mun ji kasa dambe ranar Lahadi tsakanin autan ɗan Bunza da shi da auta na Aisha na naira 100,000, sannan ka ce Dogon Sharif da shi da ɗan Aliyu Zaki na naira 100,000. To ya ji wani raɗe raɗe an cewa kuma Dogon Sharif an sa mai dambe wani wuri, shine na ji ta baki shi na ce ya magana da na ji ana an sa mai dambe a wani wuri, ya ce shi bai san da magana ba, shi dai ya saka sa mai dambe da kai da shi da ɗan Aliyu. A me zaka ce akan wannan maganar?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dogon Sharif da ne na kira shi ya zo nan garin, kuma zama na yake yi, duk da dai sha'anin ɗan dambe ba mu san menene ba, amma na bincike shi kuma ya ce shi bai san da wannan wasan ba. To amma ni damban dama na sa masa dambe da shi da ɗan Aliyu na Arewa damban naira 100,000, sannan autar ɗan Bunza da autar na Aisha damban naira 100,000. Kuma in masha Allahu damban da za mu yi kenan a wannan Lahadi a nan gidan damban da ke Maraba, in masha Allahu.
A ranar Lahadi ka sanar da damben a Ramadan da shi da Dogo Mai Takwasara, inda ka ce mai girma Saudan na matasa ya sa damben 200,000. A ina aka kwana magana damben?
Eh, abinda inda aka kwana shine shi Ramadan iyayen gidan shi sun hana shi wannan damben saboda sun ce mai ya saya tukuna da sauran lokaci, kuma ya amince da abinda iyayen gidan shi suka gaya mishi akan wannan wasan, kuma ya haƙura ya ce sai nan gaba. Saboda haka kaga ba za mu takura mishi ba. To amma yanzu wasan da muka shirya kenan da za a yi, sannan akwai wasanni da yawa wanda za a yi, amma ainihin damben da muka sa dai wanda za a yi shi lalle lalle shine damben Dogon Sharif da shi da ɗan Aliyu na Arewa, da kuma damben Autan Aisha da autan ɗan Damben naira 200,000 kenan.
Autan Aisha. 200,000 kenan aka haɗa. A kafin mu dawo kanka ciya mai Idris, za mu koma Dogon Sharif. Dogon Sharif, a kaji bayanin mai girma ciya mai Idris Ɓanɓarewa. A ya karyace wani damben raɗe-raɗin da ake yi, ya ce yadda kuka yi da shi zaka buga mai damba a nan da kai da ɗan Aliyu damben kuɗi naira 100,000. A ya batu gaskiya magana take?
Gaskiya ne wannan, tunda ya riga ya tambaye ni, shi ya zo ya same ni, na ce muna da matan Aliyu, na ce eh gaskiya muna da matan Aliyu, to an samu damben 100,000 Lahadi. Sai lafiya, tunda ba ma ce kadai ba, ya ce babu an sanar, babu an sanar, ce bai samu damar zuwa ba, an ce garkocin da bai samu damar zuwa ba, shi kuma an ce mana za mu yi dogo mai kuma Dogo Mai Takwasara tafiya, sai aka ce to bari a samu wani mai zo mai dambe. Ce to lafiya lau ne, kuma kaga abin da ka da shi za ka yi amfani ko ba ka bane ba, abin da baka ji ba ko ba gaskiya bane ba. Idan ina ka kira ne ni lafiya lau ne, amma tun daga inda riga sanan mun ya ce zan yi kaza, kuma har na riga na amince mai, to haka ina ganin maimakon ka zuwa ce ni na zama ƙaryaci ko kuma wata yadda ta zama a zuwa don gama kallon.
Kana nufin dama can su ba su kira ka ba, baka san ma da maganar ba?
Gaskiya dai ban sani ba.
To shikenan. A jama'a, idan Allah kai mu ranar Lahadi, a za a gabatar da dambe tsakanin Dogon Sharif wanda muke tare da shi tare da ɗan Aliyu Zaki na Arewa, sannan autan na Aisha da shi da ɗan Aliyu Zaki, a autan Aisha da shi da autan ɗan Bunza za su buga dambe a nan Maraban Nyanya gidan damben Idris Bambare, an da ga mu ga Idris Bambarewa ga kuma Dogon Sharif. A ciya mana ƙarshe, wani fata zaka ma masoya kallon damben gargajiya?
A fatan da zan yi wa masoya kallon damben gargajiya, ina musu fatan alheri, ina musu kuma fatan su zo su kalli wannan wasa idan Allah ya kai mu, su zo su kalli wannan wasa tsakanin ɗan Aliyu na Arewa da Dogon Sharif, kowa ɗaya su ya amince zai yi wannan wasa. Sannan kuma a zo a kalli damben autan Aisha da shi da autan ɗan Bunza wanda kowa ya amince zai yi wannan wasa. Shi wasa sada zumunta ne, sai da ɗan damben kudu za a yi arewa, sai da ɗan damben arewa za a yi kudu. Saboda haka muna kira da su haɗa kai su nemi abinci kuma su yi fatan alheri wa kansu.
To shikenan, a mun gode ciyaman Bambarewa, sannan kuma mun gode Dogo Barin ɗan Sharif.
Na gode.
Mun gode.